Kotu ta yi zama na farko akan rigimar sarautar Sarkin Kano. Ku danna mana subscribe gami da alamar ƙararrawa, ku danna liking a ƙasan bidiyon mu. Babbar kotun tarayyar Najeriya da ke zamanta a unguwar Gyaɗi-Gyaɗi a jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdullahi Muhammad Liman, ta yi zama na farko akan dambarwar rigimar masarautar Kano, wanda ɓangaren Aminu Ado suka maka gwamnatin Abba Gida-Gida a kotu. Kuma kotun ta yi zaman ne a jiya, 6 ga watan Jun, shekarar 2024. A zaman kotun da aka yi, lauyan ɓangaren Abba Gida-Gida, wato Barista Mahmud Abubakar, a zaman da za ta yi, kotu za ta tattauna ne kawai akan hurumin shin tana da hurumin da za ta saurari wannan ƙara ko a'a. Lauyan ɓangaren su Aminu Ado, wato Barista Waziri, ya ce su ba su rubuta martaninsu akan wannan magana ba. Kotu ta ba su umarni akan su rubuta martanin nasu. Kotu ta ba su awa 1 domin su kintsa rubuta martanin nasu. A jiya ne dai, wato gaba ɗaya jami'an tsaro suka kasa suka tsare. An samu kyakkyawan tsare a cikin harabar kotun, inda suka hana kowa ya wuce ta ma kusa da kotun, balantana a shiga cikin harabar kotun. Sai wanda suke da hurumi ne kaɗai ake barin su su wuce. A ƙoƙarin jami'an na kaucewa duk wata hayaniya da rigima, babbar kotun tarayya da ke zamanta a nan Kano, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a wato Abdullahi Muhammad Liman, ta tsayar da ranar 13 ga wannan watan a matsayin ranar da za ta yanke hukunci. Shin ko kotu tana da hurumin saurarar ƙarar wacce Babba Ɗan Agundi ya shigar gabanta, ko kuma ba ta da wannan hurumi? Wakilinmu na kotu da kuma 'yan sanda, Abubakar Abdulkadir, ya halarci zaman kotun na yau, ga kuma rahotannin da ya aiko mana. Idan za a iya tunawa, Alhaji Aminu Babba Ɗan Agundi ya garzaya ga kotu ne inda ya shigar da wannan ƙara akan gwamnatin jihar Kano da kuma babban lauyan jihar Kano, kwamishinan shari'a na jihar Kano da majalisar dokokin jihar Kano da kuma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, bisa zargin take masa haƙƙinsa na bani Adama. A zaman kotu na wannan rana dai da aka zauna don fara sauraron wannan ƙara dai, lauyan mai ƙara Alhaji Aminu Babba Ɗan Agundi, Barista Muhammad Sa'idu Waziri, ya bayyana wa kotun cewa a maimakon bin umarnin kotun, sun bayanar da bayanansu a rubuce ɗauke da kwanan wata na 6 ga watan nan da muke ciki. Ya jaddada cewa kotu na da hurumin sauraron wannan ƙarar tunda batu ne na kare haƙƙin bani Adama. Lauyan mai ƙarar ya bayyana wa kotun cewa kasancewa mai ƙarar guda cikin masu naɗin sarkin Kano, akwai buƙatar sanar da shi kafin naɗin sabon sarki a cikin jihar Kano, inda ya roƙi wannan kotu ta saurari wannan shari'ar ta kuma tabbatar da adalci. Da yake nasa jawabin a gaban kotun, lauyan da ake wannan ƙarar na farko da kuma na huɗu, gwamnan jihar Kano da kuma lauyan jihar Kano, Barista Mahmud Abubakar Magaji San, ya bayyana wa kotun cewa tuni suka gabatar da kotun rubutaccen bayanansu mai ɗauke da kwanan watan 3 ga wannan watan da muke ciki. Barista Mahmud Abubakar Magaji ya bayyana cewa kundin tsarin mulkin ƙasa ne ya baiwa majalisar dokokin jihar Kano ikon yin doka, kuma mai ƙarar ba ɗan majalisar dokokin jihar Kano ba ne, sannan ba shi da haƙƙin a sanar da shi gabanin majalisar dokokin jihar Kano da ta gudanar da ikonta da gundarin tsarin mulkin ƙasa ya bata, inda ya roƙi kotun da ta watsar da shari'ar da bata da hurumi. A nasa jawabin gaban kotun, lauyan wanda ake ƙara na biyu da na uku, majalisar dokokin jihar Kano, shugaban majalisar dokokin jihar Kano, Barista Ibrahim Isa Wangida, ya roƙi kotun da ta karɓi jawabin lauyan wanda ake ƙara na farko da kuma na huɗu, yana mai cewa mai ƙarar ya gaza wajen shigar da ƙarar akan ƙa'ida, kuma ba shi da damar shigar da ƙara akan hurumin abin da ya shafi al'ummar jihar Kano. Shi kuwa a nasa ɓangaren, lauyan wanda aka yi ƙara na shida, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, Barista Sunday Oke, ya bayyana cewa ba su gabatar da rubutaccen bayani gaban kotun ba, kasancewar suna bin umarnin kotun ne da kuma tabbatar da tsaron lafiya da dukiyoyin al'ummar jihar Kano. Bayan da kotun ta gama sauraron duka ɓangarorin shari'ar, sai mai shari'a Justice Abdullahi Muhammad ya ɗage shari'ar zuwa 13 ga watan da muke ciki domin bayar da nazarin kotun kan ko tana da hurumin sauraron wannan ƙara ko a'a. Bayan an kammala zaman kotun ne kuma, lauyoyin da ke kare Aminu Ado Bayero haka suka runguma suka kai masa ziyara, inda suka gabatar masa da kansu da kuma ɗan sauran ƙarin bayani. To tun ma dai kafin wannan, wani babban lauya mai suna Barista Mai Nasara Kogo ya yi wani bayani akan cewa.
Ai dokan ma da gwamnatin jihar Kano ta kafa na rushe masarautun da Ganduje ya kafa da kuma dawo da Sunusi Lamido, kwata-kwata dokar ba ta yi tsari ba, saboda ka'idar doka irin wannan sai an yi abin da ake kira public hearing, sai an ji ra'ayin al'umma daban-daban kafin gwamnati ta yanke hukuncin. Sai wani malami ya aika baristan zazzafar tambaya akan wannan magana da ya yi, kamar yadda za ku ji tambayar daga bakin malamin wanda ya aika ta kai tsaye zuwa ga Barista Mai Nasara Kogo. Malamin ya ce, tambayar da nake da ita a wajen ka Mai Nasara, da fatan idan ka haɗu da wannan bidiyo zai amsa min da ni da 'yan uwana na Najeriya waɗanda muke da tambaya kamar wannan. Tambayar shine, barista, lokacin da Majalisar Kano da Abba Kabir Yusuf suka yi doka, mutanen Najeriya Hausawa mun saurari bidiyon. A matsayinka na ƙwararren lauya wanda ya san constitution, abin da ka dinga faɗa ne. Babban abin da aka yi na kuskure shine ba public hearing, ba a ji ra'ayin al'umma daban-daban ba wajen zartar da doka wacce ta cire Aminu Ado Bayero ta kawo Sunusi. Ya ƙara da cewar abin da ya sa na kawo wannan maganar shine daga kwana 3 zuwa yanzu da nake wannan maganar ya kai bill majalisa, ko kuma in ce ya kai motion majalisa na a canza ainihin taken Najeriya. Kusan a 'yan Najeriya mutum miliyan 200 da wani abu. Ba na jin cewa kafin a canza taken Najeriya akwai mutum miliyan 10 a Najeriya da suka san ana so a canza. Sai bayan yadda aka sanja shi, majalisa ta sanja, sannan 'yan Najeriya suka ji labari an canza taken Najeriya daga wancan tsohon zuwa sabo. Na ba da kwana 3 ko zan ji Barista Mai Nasara Kogo ka fito ka zargi shugaban ƙasa da majalisa da irin abin da ka zargi su Abba Yusuf na me ba su yi public hearing ba, na su je su ji ra'ayoyin jama'a kafin su je su sanja taken Najeriya. Sai na ga baka fito ka ce komai ba. To dama mutane suna zargin wa'yancan maganganun da kai. Don haka ba komai bane, maganganu ne kawai na san rai. Bai kamata suna fitowa daga irin bakin manya-manyan lauyoyi irin ku ba. Ya ƙara da cewar kai ka sani, mu ma mun sani. Constitutionally babu inda aka ce idan majalisa za ta yi doka da cewar dole sai an zo an ji wannan public hearing. Kai ka san babu, kuma ka san mun san babu, amma ka fito ka dage. Sai gashi da ana so a sanja taken Najeriya gabaki ɗaya da karantawa a majalisa da Fabio ya yi, ko in ce da shugabannin majalisa da suka yi, da dangwala akan majalisa ta yi, duka-duka ba a wuce minti 15 ba har an yi an gama, sai jin 'yan Najeriya suka yi an sanja taken Najeriya, wanda ni na san girman taken Najeriya a gurin 'yan Najeriya masu kishin ƙasa ya fi canza sarkin Kano girma da matsayi a wajen 'yan Najeriya. Amma sai gashi duk girman da kuma matsayi, ko kuma duk girma da matsayin da taken Najeriya ke da shi, sai gashi an canza shi ba a tambayi ra'ayinsu ba. A cikin lokaci ɗaya, ƙasa da minti 15, sai gashi kurum an wayi gari bayan tsohon ma, wato wasu 'yan Najeriya ma ba su iya ba. Dama abin da nake tambaya a kai fadar shugaban ƙasa da kuma 'yan majalisar ƙasa, shin su ba dole bane sai sun yi public hearing in za su yi doka? Amma su ta gwamnan ne, ko kuma su da National Assembly, ko kuma in ce da su da House Assembly, su ne suke da dole sai sun yi public hearing a dokar su? Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin ingantacciyar tashar tamu da suke kawo muku labarurruka daban-daban ingantattu har suke zuwa gare ku. Ku danna mana subscribe kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Ku danna liking a ƙasan bidiyon mu. Mun gode.